Babi na 9. Bismillahirrahmanirrahim. Wallahi Siyama, babu irin tambayar da ban yi masa ba, amma magana ɗaya ce, babu komi. Kuma lafiyan shi kalau. Da na matsa mishi da tambaya matsawa ya yi min in tafi in bashi waje. Ni kuma na yi tafiya ta tunda haka yake so. Samar ya ce, "Ai momi, sai ki lallaɓa shi ko?" Momi ta ce, "Jariri ne shi da zan lallaɓa shi?" Samar ya ce, "Na manta mutanen da da ne da kufa." Siyama ta ce, "Wallahi bro, me ka sha yau ne?" Samar ya ce, "Me kika gani ne, sis?" Ta ce, "Kai ma ka sani, ni dai bari in ji dai menene matsalar daddy na, saboda na matsa in ga an fara shirye-shiryen aure na." Saman kujera ta iske shi da jarida a hannun shi. A zahiri sai ka ce jarida yake karantawa, amma a baɗini ba ita yake karantawa ba, tunanin duniya ne yake yi da matsalar da ta kunno kan shi. Ruwa Siyama ta ɗauko mashi a firij tana cewa, "Sannu da hutawa, daddy." Ya amshi ruwan yana cewa, "Yauwa, my daughter." Zanawa sai tana taya shi hira har ta samu damar tambayar shi maganar auren sa ita da Ishaq. Sai yake ce mata, "Ki yi haƙuri, my daughter, ina ganin kamar ba za ki ji daɗi ba in kika aure Ishaq, saboda ina ganin alamar baya son ki, kamar dole ce za a yi mishi. Ni kuma na fi son ki aure inda za a so ki, saboda za ki samu farin ciki sosai. Kuma ina ga alamar kamar." Bata bari ya karasa abin da zai faɗa ba ta fashe da kuka tana cewa, "Kai min rai daddy, ka taimake ni, wallahi ina son shi. Dan girman Allah ka aura mana shi, ko shi baya so na. Zan zauna da shi haka nan daddy, ka ji daddy na, dan Allah." Alhaji Halilu ya kalle ta cike da tausayawa yana cewa, "Please Siyama, ki yi shiru haka nan, kin san dai bani son ganin kukan ki ko? Kuma aikin ganna cikin damuwa kwana 2 ko? To saboda maganar auren ki ce, shine na ce nage cikin damuwa, amma kuma na ga ke kina son ƙara saka ni a damuwa." Siyama ta ce, "Dama daddy saboda ni ka shiga cikin damuwa? Daddy, ka daina shiga damuwa saboda ni, insha Allah Isa zai so ni kamar yadda muka yi aure soyayya da shi." Daddy ya ce, "Kenan ba za ki haƙura da shi ba?" Siyama ta ce, "Daddy, na ji na gani, ni dai kawai a saka ranar auren mu da shi." Daddy ya ce, "Siyama, I'm sorry to say. Alhaji Mansur da kanshi ya ce min dan shi Isa ba zai aure ki ba. Shi yasa ke ga abin yana damuna har lokacin da na yi tafiya na dawo ina tunanin hanyar da zan bi idan in magance matsalar. Amma na ga shi bai damu da abin da yake ce min ba." Siyama ko tun da ta ji abin da ya ce sai da jinta da ganinta ya ɗauke na wucin gadi. Sannan ta kurma ihu tana cewa, "Wallahi ƙarya, babu uban da ya sai hana na auren Ishaq. Ishaq nawa ne saboda shi aka haife ni. Dan haka sai na auri Ishaq, kuma duk wanda ya kawo min cikas a auren shi wallahi sai na ɗauki fansa, dan ba zan yarda ba." Ta tashi tsaye tana shirin barin falo. Alhaji Halilu ya ce, "Dawo kin ji 'yata, ki bar komi a hannuna. Yadda ya sanya ni damuwa ni ma sai na saka shi a damuwar da ta fitawa. Goge hawayenki, ki bar komi a hannuna." Siyama ta ce, "Na gode daddy, kai ma ka daina shiga damuwa, kar hawan jini ya kama ka." Daddy ya ce, "Dole na shiga damuwa Siyama saboda ku." Siyama ta ce, "Please ka daina, to bari in tafi in kwanta." Daddy ya ce, "Okay my daughter." Ya bi ta da kallo yana mai tunanin abin da ya dace ya yi kafin lokaci ya ƙure mishi. In ba dan abin da ya tunkaro shi ba ai da tuni an wuce wajen. Sai dai wata masiba ce ta tunkaro shi. Abin da ya faru da shi ranar da suka samu saɓani da Alhaji Mansur a hanyar shi ta zuwa gida. Wata lamba ta kira shi, bayan ya ɗaga sai ya gangara gefen titi sannan ya shiga WhatsApp. Hoton takardar asibiti ce aka turo mashi na gwajin jini, mace tana ɗauke da ciki na wata 3. Sosai yake jikin shi yake rawa har wata zufa yake yi. Kiran nan ban yayi sai da ta kusa tsinkewa aka ɗaga daga da yake hannun shi rawa yake yi sai ya buɗe volume ɗin wayar ya ajiye ta. Daga ɗayan ɓangaren murya da mace ce ta ɗaga wayar tana cewa, "Alhaji na uban unborn baby." Alhaji Halilu ya ce, "Zulumi nake gani haka? Kin turo min, ki yi min bayani don Allah, takardar wace ce?" Zuli ta ce, "Kwantar da hankali linka, me kake ci na baka na zuba? Ina ɗauke da cikin ka na wata 3, sauran magana sai kuma sai ka zo. In kuma baka zo ba a yau ɗin nan, ni kuma zan biyo jirgi in taho gidan in yi renon cikin ka da ke jikina a cikin gidan uban shi." Ya ce, "Haba Zuli, ki yi haƙuri don Allah, ki bari zan turo miki kuɗi sai ki je ki sayi duk abin da kike so." Ta ce, "Ɗanka yana buƙatar jin ɗuminka, don haka na gama magana, in kunne ya ji jiki ya tsira." Sai da ta tsinke wayar tana sakin murmushi. Zuli karuwar Alhaji Halilu ce, dama bayan damfarar mutane har da biyan matan banza yana yi. Shi yasa ɗayan shi Samir da Siyama suka yi gadon shi. Har guest house gare shi inda yake holewar shi da 'yan mata. Amma Alhaji Mansur bai san shi da wannan halin ba.
Kuma da iskancin da zai yi da mace sai ya bata magani don kar ta ɗauki ciki. Ita kuma Zuli yarinya ce bata wuce 30 years ba, amma Allah ya ɗora mata son shi, shi yasa wani ya yi mata ciki, amma ta kira shi tana cewa tana ɗauke da ciki, kuma cikin jikinta nashi, tunda shi kaɗai ne take kulawa. Shi kuma abin da ya sa ya yarda ganin bata mu'amala da kowa sai shi, shi yasa take ko da ta ce cikin jikin nashi ne sai ya amince da hakan.
Yana zuwa gida sai ya saurin shiryawa ya tafi airport. Ya hau jirgi sai garin Kano, a can take zama. Direct gidanta ya nufa, ai kuwa take sai da suka sake holewarsu. Duk da baya da natsuwa, amma haka ya biye mata. Bayan sun samu natsuwa ne da kyar da cin goshi ya samu yayi kalmin ɗinta ta yi haƙuri. Ya dinga ziyartar ta duk bayan sati. Amma ita kuma ta ce matuƙar ya kuskure ya wuce sati to wallahi za ta iske shi a Kaduna, kuma a gidan shi za ta yi renon cikinta. Ko kuma ta watsa hotunansa a social media ita da shi, shine ya sake tayar mishi da hankali. Dan in mata zo gidan shi da dan dama dama, amma in ta social media ce babu dama. Shi da yake siyasa kuma ta tona mashi asiri. Sai da ya kwashe sati ɗaya a garin Kano sannan ya dawo. Kuma ko ya dawo ma bai cika walwala ba. Shi yasa gidan shi suka kasa gane me ke damun shi. Shi kuma shine yanzu sai ya yi masu yama ƙaryar cewar damuwar shi saboda maganar auren ta ce da aka fasa. Wannan kenan abin da ya saka Alhaji Halilu shiga damuwa. Ita kuma Siyama tana da hawa falo. Ta zayyane ma Momi duk yadda suka yi da Daɗi, sai Momi ta ce mata ki bar Momi a hannu, komi a hannuna. Auren sai an yi shi, kawo kunnen ki kiji. Raɗa Momi ta yi mata a kunnen sannan ta ce da ita ta fara shirye-shirye. Momi ɗakin Daɗi ta faɗa sai ta faɗa mashi shawarar da ta yanke. Daɗi tsabar daɗi runguma Momi yayi yana cewa shi yasa nake son ki matata. Kin kawo shawara mai kyau. A zuciya ce in mun tafi can har wancan matsalar sai na magance ta. Suka shirya ita da shi sai wani ɗan ƙauye gidan wani boka suka tafi. Alhaji Halilu da uwar gidansa zaune a gaban boka sun gama kora masa bayanin abin da ya kawo su. Sai da ya gama yan goge-gogensa akan ƙasa ya surutun sai ya gama. Sannan ya ɗago ya kalle su da dariya mai ban tsoro. Kafin wani lokaci ya ɗaure kamar bai taɓa yin dariya ba. Cikin wata kalar murya mai ban tsoro ya ce, Alhaji, ka yi ƙoƙari da kai saurin zuwa nan don alamu sun nuna cewa babu jimawa wannan yaro zai yi aure, kuma zai auri yarinya mai tarbiyya mai natsuwa da hankali. Idan kuwa har haka ta kasance wannan yaro ba zai taɓa auren yarka ba, don yarinyar da yake nema tana da wani irin kafin sihiri a jikinta, wanda duk wanda zai yunkurin cutar da ita ta hanyar sihiri to ba zai taɓa yin nasara ba. Cikin damuwa ya ce, to boka, ya kake ganin za mu yi? Mun rasa mafita, shi yasa muka zo gare ka, ka ba mu hanya mai sauƙi da zan ɗauki fansa akan abin da Alhaji Mansur ya yi ma. Ai ta kwana gidan sauƙi, tunda kuka zo nan abin da za a yi shine za ku kawo idon kura da haƙorinta guda ɗaya. Idan ba su samu ba za ku haɗa miliyan 5 domin a yi muku wannan aikin. Ku bar ni da sauran sai dai ku ga yaron ya yi sallama ya ce idan ba su yawon ba sai rijiya. Murmushi suka yi su duka suna babu wani damuwa boka. Ai duk yanda ka ce a yi za a yi, yanzu kuɗin kake so mu ijiye maka ko koya za a yi, don gaskiya ba za mu iya samo idon kura ba balle haƙorinta, ko ya ka ce? Gaskiya ne sai dai mu ijiye kuɗin, amma don Allah boka kar a samu matsala. Ina son ka gigita yaron ta yadda zai tada wa iyayensa hankali sai siyama. Ai an gama, kawai ku ijiye kuɗin, zan saka aljani Dandaris ya samo nan da kwana na 2 zan maku waya. Ko me kenan? Dan ba mu gama buƙatar wasu abubuwan ba. Shikenan boka, saka min namba ɗinka don mu riƙa magana idan buƙatar hakan ta tashi. Nan take aka zube mai kuɗi miliyan 5 kamar yadda ya buƙata. Bayan Hajiya ta fita Alhaji Halilu ya dawo cikin raɗa yake cewa zan kira ku, akwai maganar sirri da za mu yi, ban san madan ta sani ne. Dariya ya ce Alhaji ka ɗauko Kano babu gamo ko sai dai mun yi waya boka za ka ji komi. Suka fice suka bar shi ina wata irin dariya irin ta shagalallu 'yan iskan da suka ji Allah suka faɗa halaka. Alhaji kenan, lallai na yarda da maganar nan da ake cewa idan maye ya ci ya manta to uwar ɗa ba za ta taɓa mantawa ba. Da ni kake zancen, mu je zuwa, yanzu aka fara wasan sai na mai da kai abin tausayi, ha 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 ha. Ya babbake da wata dariya. Mutanen Amerika jirgin su bai tsaya ko ina ba sai Dubai don sauke wasu fasinja, sannan za su ɗauki wasu mutanen da jirgin ke ɗauka ba su cika ba. Na haka akwai buƙatar ɗaukar wasu. Daɗi da Hala, Mamai Sak sai Baba Lantana da suka taho tare suna zaune reception don jiran lokacin da jirgin zai tashi, akalla zai yi awa ɗaya kafin ya tashi. Shalele na, ba za ki yi sayayya ba ko babu sauran abin da yake buƙata? Cikin jimamin rabuwa da yan uwanta da mami ta ce Daɗi idan na isa a can na siya, yanzu babu lokaci, idan na ce in je yanzu zan yi misin jirgi na, kawai a can na siya. Ta ƙara shi kamar za ta yi kuka ta kwanta jikin kafaɗar mamanta tana goge kwalla. To shi kenan, ya haƙuri kin ji ko yar lele na, haka kowa ya nemi nashi ilimin.
Dole sai ka bar iyaye da 'yan uwa. Share hawayen kenan, da wani lokaci gani zaki yi kamar ma baki ba. Ki kalli yayan kuma na Isaac, sai da ya shekara 7 yana karatu, nashi ma da ya fi naki wahala. Zan ijiye miki kuɗi masu yawa, ba za ki nemi abu ki rasa ba. Sannan duk ƙarshen wata zan turo miki wasu. Bayan sati 2 na turo miki kuɗin transfer, nan gaba kuma mota zan siya miki ta kece raini. Ke dai ki kwantar da hankalinki ki yi karatu, na san ba zan samu matsala da haka ba. To Daddy, amma kuɗin ba su yi yawa ba kuwa? Kawai dai ka bari duk sanda nake da buƙata sai na maka waya, sai ka turo man ko mama ta kare tana kallon mamar. Haka ne yata, amma idan ya fi son ya rinka turo miki ba sai kin nema ba, ki bari yayi haka. To Daddy, duk yanda kai na gode, Allah ya saka da alkhairi ya kare ka daga sharrin masu sharri. Hakika ji daɗin addu'ar ta, bai taɓa zaton Hala za ta yi hankalin yi mishi godiya ba idan ya mata abin kirki, saboda ya sha yi mata tana godewar ba hakan bai taɓa damunsa ba, amma yau da ta yi mashi sai ya ji ya ƙara santa, ya ji wani irin daɗi da bai taɓa jin irin shi ba. Sun ɗan ci wani abu kafin a sake kiransa suka koma, kowa ya zauna mazauninsa, jirgi ya tashi. Ba zai ƙara tsayawa ba kuma sai Amerika. Haka kuwa aka idan Hala tana bacci ya sauka, sai da mama ta tashe ta, duk da bata taɓa zuwa ba hakan bai saka ta yi ƙauyanci ba. Hotel suka je suka kama ita da mama da Lantana ɗakin su ɗaya, Daddy da Isa ɗakin su guda. Sai da Daddy ya saka aka yi masa odan abinci da lemu kafin sai shirin kwanciya. Dan lokacin ƙarfe 12 na dare agogon ƙasar, yayin da Najeriya kuma ƙarfe 10. Hala bata iya yin bacci ba sai da ta rama duk sallolin da ke kanta tare da yin shafa'i da wuturi, ta yi roƙo mai yawa akan zuwanta wannan ƙasa karatu. Ta roƙi alkhairin ta kuma roƙi Allah ya nisanta ta da sharrinta. Bata yi bacci ba sai da ta kira mami da sabon layin da Daddy ya siya mata. Sun daɗe suna waya tana ƙara yi mata nasiha mai shiga jiki. Ya kuma ce kar ta sake ta mai da Lantana baiwarta. Abinda bai fi ƙarfinta ba ta yi ƙoƙari ta rinƙa yi da kanta. Kuma ta saki jiki da ita su saba, ta zama kawar shawararta. Hakan zai rage mata kewa, kuma idan ta shiga matsala za ta samu mai ɗauke mata damuwa da shawara masu kyau. Ba su rabu ba sai ƙarfe 1 sannan suka kashe ta kwanta don ta gaji, duk da ba gasa suka zo ba amma akwai gajiyar zama. Washe gari kafin ƙarfe 1 na ranar Daddy da Isaac sun gama mata duk wasu abubuwan da za a yi mata. An kama mata hayar gida duk shekara 500,000. Sun gama komai har da department ɗinta ta gani, ta ga wajen da za ta rinka lectures, komai dai an gama. Sai gobe su mama da Daddy za su koma. Mama ta yi wahala nasiha sosai kamar yadda za ta yi wa 'yarta kairi. Duk abin da uwa ya dace ta gaya wa 'yarta ta gaya ma Hala. Kuma cikin ikon Allah ta ɗauka, don yanzu wata natsuwa ke shigarta, tana ƙara jin darajar manya da kuma ganin kimar na gaba da ita. Yau kwanansa 5 da dawowa, yana cikin tsananin farin ciki kasancewarsa cikin ahalinsa, don ya yi matuƙar kewar irin wannan haɗuwar. Yanzu ma duk suna zaune falo ana hira har da Mubarak. Bai koma ba sai nan da sati 3, sai Aliyu ya riga shi, don shi sati 2 zai yi, suna da abubuwa da yawa.
Yana zaune ya ɗan gida kan kujera idan sa rufe, bai san dalili ba kusan tun da suka haɗu yake yawan tuno fuskar ta. Babu ƙarya tana da kyau mai tsari, don bai taɓa ganin wadda ta yi mishi kyau irin ta ba. Amma to dan me za ta dame shi ga rai shi fa yanzu ba shi da lokacin ɓata wajen kula 'yan mata har sai ya ɗauki fansa. Lafiya ina ta magana ba kama san me nake yi ba, cewar Anti Fatima. Ajiyar zuciya ya sauke yana shafa kyakkyawar sumar sa yayi murmushi mai kyau. Anti na ɗan tafi tunanin sa Habibu, murmushin ita ma ta ce ko kuma tunanin Habiba ko? Mubarak da ke jin su kyalkyalewa da dariya ya ce da kyau anti, wallahi kin iya harbo jirgi, maganar ki haka take. Murmushi ya ce wace ce kuma Habiba anti? Yanzu zan ji daga bakin ka mana. Ni za ka mai da Habib ko gaya min gaskiya ka fara soyayya ko? Dariyar da bai shirya yi mata ba yayi yana dan shafa kan shi ya ce wallahi kin iya ban dariya. Habib ne ya koma Habiba? Kai anti kin iya zaluko magana, ni ban da budurwa, ki tambaye su ai za su zo jibi. Ai ko dole na tambaya don wannan dogon tunanin akwai alamar tambaya a cikinsa. Mubarak ya carbe ce oh wallahi na ma tuna anti, ranar da muka je shopping wallahi na same shi da wata yarinya. Ina jin ita yake tunani. Kai ina wasa da kai, gidan uban wa ka ganni da ita? Ina ce wajen ɗaukar turare ya haɗa mu. Ni ko magana ma ban mata ba. In za turke ni ko fuskar ta bana iya tunawa ma. Me za su yi mashi in ba dariya ba? Dan yadda duk ya ruɗe yake ta kirmar baki da kaji ka san yana son kare kanshi. Ta yasu murmushi yayi dan bai san mata yadda zai fahimtar da su ba. Ƙarshe tashi ya fita saboda kiran sallar isha'i da ke ta yi. Bayan sun dawo daga sallar sun taho shi da uncle ɗinsu mijin yayarsu, yake mashi bayanin Ishaq da yake neman siya. Ya yi mashi cikakken bayani sosai. To uncle, kana ganin aurar da siya yanzu babu matsala? Gaskiya ni dai na yi burin ta samu ingantaccen karatun boko, amma in har ba zai hana ta ba ai ina jin hakan ba wata matsala ba ce. Haka ne Aliyu, duk da hakan bari ta fara shiga jami'ar kafin a yi maganar auren, dan na ga yaron a shirye yake da in ya zo.
Muka ce ya fito to ba shi da matsala da haka. Kuma na yaba da natsuwar shi gaskiya, a wannan zamanin samun saurayi mai hankali irinsa za a jima. Na yanzu samari sun ɓata rayuwarsu da harkar shaye-shaye.
Suna lalata rayuwarsu a banza, Allah ya sa mu dace. Amin uncle, sai dai addu'a wannan zamani Allah ya sa mu fi ƙarfin zuciyarmu. Amma gaskiya kafin na tafi zan so na gan shi uncle, ko ya kace? Haka ne, ban ga laifinka ba. Babu damuwa, na san zai zo kafin ka tafin sai ku gaisa, yana da kirki sosai kuma yana mata soyayya mai tsafta. Dan bai taba zuwa ya ce zai ɗauke ta sai wani waje ba, iyakar shi nan kuma ya daɗe yayi awa ɗaya. Gaskiya ni kaina da ban gan shi ba ya yaba sosai, har na kosa na gan shi kuwa. Suka yi dariya suka karasa cikin gidan. Kowa yana kan dining ana cin abincin dare amma ban da Siya. Aliyu ya ce, "Zainab, maza je ki kira mana Anti Siya. Ki ce ta zo maza ina kiranta." Ta ko miƙe ta kwasa a guje. Mamanta ta ja tsaki, "Wallahi sai na zara na kamar saboda koya ma yara na mata wasan maza da yake. Duba ka gani abban Shukura yanda Zainab ta kwasa a guje ko tsoron faɗuwa ba ta yi." Hakuri zaki dan idan ba sun ƙara wayo ba hakan ba zai faru ba, sun riga sun saba wasa da junansu tunda ba fita suke yi ba, kin ga dole su zama abokan wasansa. Ai shikenan, amma gaskiya idan na gaji gidan Hajiya zaka tafi can Kano in haɗa ka da Mubarak ya ijiye ka. Hawa so kake ka mai da su 'yan rasatalan. Dariya ta ba su daga ɗaya suka yi ta yi mata. Ƙarshe ita ma dole ta dara don ta san ta faɗa abin dariyar. Siya kwanta an runguma fulo ana shan waya da yallaɓai Uncle Ishaq. Yau ba kusan sati 3 rabonka da zuwa wajena. Har fa Uncle ya fara tunanin ko ka haƙura da ni ne. Na bana ni Ishaq, kar ki sa na rugo yanzu yanzu nan Habibati na. Dariya take yi mai kyau da ƙara soyayya da wasa nake ma diye. Bai faɗa ba amma idan baka zo cikin satin nan ba babu mamaki ya ce haka. Kuma ma yayana da yake karatu Amerika ya zo, kaga ba ku taɓa haɗuwa ba. Kuma ba zai daɗe ba zai koma. Kin san ko jiya muka dawo daga kai kanwata. Amma kar ki damu, ni ma ba zan so a ce ya tafi ba mu gaisa ba, ina nan zuwa gobe bayan sallar magariba. Kai amma na ji daɗi, me kake so na ijiye maka mai daɗi? Murmushin ki da dariyar ki sai maganar ki take ƙara tafiya da zuciyar Ishaq. Dariya tai tana ɓoye fuskar ta kamar yana ganin ta, daidai nan Zainab ta shigo. "Anti, Uncle America ya ce ki zo yanzu. Ka gani ma har an aiko kira na ko? Okay, good night ma Habibati na, ki gaida min anti, sai na zo." Sallama suka yi ta kashe wayar, ta biyo bayan Zainab zuwa falon. Duk sun gama lokacin har ma Mubarak ya tai ya kwanta, antin ce da uncle sai Aliyu. Yayi ina wuni?
Lafiya lau. Kina can kina waya kin bar cikin ki da yunwa. Ko da yake na ja bakin Nabil idan waya ta daɗi mancewa da yunwa ake. Dariya uncle da anti Fati suka ita ko kunya ta ji ta ɓoye a bayan kujera. Ya ce, "Ni bari wani ɓoyewa, ki gaya wa sarkin nawa ina son mu gaisa, yi ƙoƙari ya zo kafin na koma." Ya miƙe yi mun sai da safe shige ɓangaren sa shi da Mubarak. Abin da ya ɗaure mishi kai ko da ya rintsa ido ya gama addu'a fuskar ta ce ke mishi gizo. Duk yanda ya so ya yi bacci kasawa ya sai dai tashi ya sallah yana cike da jin haushin hakan. Allah dai ya saka min saboda ke na kasa bacci, ina amfanin wannan jarabtar. Ya ja tsaki, ni dai ban yafe ba wallahi. A ɓangaren su Nabil kuwa sosai suka yi kewar abokin nasu kuma ɗan uwan nasu. Kullum suna yin waya da shi, haka ne ya yi tasiri wajen rage musu kewar tasa. Ko kuma in sun ji kewar ta yi musu yawa sai su tafi wani ƙayataccen gadin wanda duk weekend suke zuwa tare da shi. Hakan shi ma yana taimaka musu wajen rage kewarsa. Su ma zuwa yanzu sun fara shirye-shiryen zuwa gida. Habib zai tafi Sudan, Nabil kuma Dubai, Ibrahim kuma Najeriya. Zuwa lokacin sosai son Fanna ya yi tsiro a cikin zuciyarsa Nabil. Sai dai kash, abin bakin ciki shine ko sau ɗaya Fanna bata taɓa nuna masa ta gano sa ba. Duk da ta gano hakan amma sai ta basar kamar bata sani ba. Shi kuwa ya kasa faɗa mata saboda ganin cewa abokinsa take so ba shi ba. A tunaninsa yadda Fanna take babu wani ɗa namiji da zai ce ba ta yi ba, saboda Fanna ta haɗa duk wani abu da za a so ta. Ilimi, hankali, tarbiyya, natsuwa, addini da kuma kyakkyawar nasaba. A nasa tunanin ko Aliyun zai so ta daga baya, shi yasa ya kasa farta mata. Sai dai abin da Nabil bai sani ba shine kamar yadda Aliyu ya harbo jirgin Fanna haka ya harbo na Nabil. Shi yasa yake yin baya-baya da duk wani abu da ya danganci Fanna domin kawo natsuwa ga zuciyar abokin nasa. Tafe suke a mota yayin da suka dawo daga anguwa, Mubarak ne yake zaune driving seat. Wato dai shine yake jan motar, shi kuma Aliyu yana zaune a front seat, wato kujerar mai zaman banza. Fiyar suke yi akan ci gaban da Najeriya ta ƙara samu a ta kowane fanni. Sosai Aliyu ya farin ciki da hakan domin an samu ci gaba sosai. Sun biyo ta wani titi na Mubarak ga Aliyu ya kafa wajen da ido. Babu ko kyafta ido. Wanda hakan ya janyo har bai ji abin da Mubarak yake faɗa masa ba. Lura da Mubarak ya cewar yayin nasa da alamu ya wulla duniyar tunani ne yasa ya dafa sa. Firgigit ya dago, ko da ya haɗa ido da Mubarak ɗin sai ya saki sanyayyar ajiyar zuciya.
Kafin daga baya banka masa wata uwar harara cikin muryar wasa sai ya ce, "Me ya haka? Me ka aikata kenan?" "Me na yi?" Ya ce cikin ƙoƙarinsa na sandan na dariyar da ke cinsa. Ɗauke kai Aliyun ya yi jingina da kujerar sosai, ilimshi idanuwan sai ba komai ba ne ya haifar masa da haka ba face wajen da ya gani. Ba wani waje ba ne face inda ya fara haɗuwa da fitsararriyar yarinyar nan, wato Hala. Tunanin abin da ya faru ya fara yi tun ɗazu a har Z, tun daga A har Z, sai da ya tuna a kwanyar kansa. Ganin ya yi shiru ne ya sa shi ma Mubarak dole ya yi shirin da haka har saka ka har so gida. To mai saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba za mu tashi inda.